الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا wato 29 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 7 ga watan 10, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi Nida'atur Rahman li Ahli Iman, wanda babin da ake magana ko namba rakam na 15 ko annahyu an aklil riba wal hathi ala taqwa. Wannan shine babin. Mun shiga cikin ran nan. Yau za a yi magana akan arribal muharram fi shari'atil islamiyya, riba wadda take haram ko wadda aka haramta a shari'ar musulunci, aka ce kada a yi. Warribal muharram fi shari'atil islamiyya nau'ani, ita riba wadda aka haramta a musulunci kala biyu ne. Namba ta ɗaya shine arriban nasi'a, namba ta biyu ita ce ribal fadl. Wannan riban nasi'a ita ce namba ta farko, sannan ribal fadli ita ce ta biyu. Waɗannan su ne gani malaman fiƙihu suka ce idan aka tambayi mutum riba kala nawa ce, sai ya ce bai san su ba, ko ya ce ya ji an ce biyu ne, aka ce to a biyun da wace da wace, bai sani ba, ya ce gaskiya nan fa kaɗai. To an ce sarkin kasuwa ya kore daga kasuwa, ya kulle shagon shi, domin ba haka ba duk abin da zai ci a wannan wurin matsala ne, saboda bai san yadda zai ƙaurace ma waɗannan abubuwan ba. Ko ai ko kaga za a yi kora wani wurin ma aka ce to ai shi sarkin kasuwan ma wani shi ma ɗin ai watakila sai an haɗa da wani sarkin. Mutane kawai sukan sa rai kawai su dai samu kuɗi ko ta ina, kuma kuɗin nan su zo su zama mutum matsala. Ka mutu matsala, kana raye matsala. Ku duba dai jiya na baku labarin mutum ya mutu, kafin ma a kai shi makabarta ‘ya'yan shi na rigimawa zai aje wayar shi. Kuma fa wani labarin ma ana domin yaran nan da suka kasa fa biyan 20,000 da abun nan, yanzu sun riga sun gama raba kuɗin, sun je kasuwa sun sau wayoyi ta 750,000 wadda ake lallan kwashewa, amma sun ƙi biya ma mai kuɗin bashin 20,000. An raba yanzu maza sun je duk sun je, kowa ya je kasuwa ya sau waya mai lankwashewa malaliyu wanda da na bayan nike mai goga ido, dan na je yana gurza ido ma yana tunanin ya ma za a yi haka ko. Wayoyi nan akwai ta sama da wannan kuɗin da na gaya ma yanzu guda ɗaya, akwai ta miliyan 1 ma da motsi waya da kake gani, akwai ta sama da miliyan 1 mai lallan kwashewa uku nan ita suka sasso mai lankwasa uku.
Wannan tsoho a ji a lallan tsoho kuma a ji a kabari a lallan kuɗi.
Eh? Ai mi?
A ji a lallan kuɗi a kabari ba ruwa.
Ina an ma gama tuntuni yau wajen abin sati 3 kuke na yau da mutuwa. In dai za a lankwashe kan an gama lankwashe a wannan kan kafin a zo makabarta ai mutum ya san matsayinsa. Kafin a baro makabartan ma, kafin su kawo gida, ba wani mutum da za a aje a kabari face yana jin takun waɗanda suka ajiye shi a cikin kabarin, yana jin maganganun da suke yi mai, yana cikin jin waɗannan ne mala'iku za su shigo. Kuma daga shigowarsu zai gane wace irin shigowa suka yi ma zai gane, daga nan zai gane za a daidaita ko ba za a daidaita ba, daga shigowarsu ma zai gane. Su kuma ba ruwansu. A biya ma mutum bashi 20,000 cikin kuɗinsa, yaran sun ƙi yarda, amma sun je sun sai wayoyi na 750,000 50. To a irin waɗannan kuɗin kai ta tara su, sannan kuma su zo su zama ma matsala. Ka mutu bashi ma ba za a yarda biya ma ba cikin kuɗinka. To saboda haka gara mutum ya nemi yadda za a san yadda za su abin nan nan, ya san yadda zai nemi kuɗin nan, ya san kuma yadda inda zai sa su. Awwalan shine riban nasi'a, ai at-ta'jil. In an ce nasi shine ta'jil, wanda ake ba mutum lokaci, a ce lokaci abun nan ba, abun nan ba. Sai ce wasu ce mata zid wa ta'ajjal, ko ka ƙara amma kuma kai ka ƙara lokaci. In ka ƙara kai ma a ƙara ma kuɗin ruwa.
An ƙara ma kai ka zo za ka biya cikin sati guda, ka zo sati guda ka ce a yi haƙuri, kuɗin nan ba su samu ba. A ce to an ƙara ma sati 2, amma 10,000 ake bin kada za ka biya 12, yanzu fa za ka biya 15,000, ka ce ka yadda. Wa hadha an-naw'u huwa ma yu'rafu bi ribal jahiliyya. Wannan nau'in shine asali da aka sani da abin da ake ce ma ribal jahiliyya. Wa suratuhu, yanda ake yin shi, ayutir rajulu dainan li rajulin, shine mutum ya ba da bashi li rajulin akhar ila ajalin ma'lumin, zuwa lokaci sananne, ka shaharin aw sana mathalan, kamar ya ce masa za ka biya ni bayan wata guda ko za ka biya ni bayan shekara guda. Fa idza halla al-ajalul muhaddad bainahuma wa lam yastati al-madinu sadada atahu da'in ay muhlatan fi maqabil ziyadati ribawiyya. Shi idan lokaci yayi sai ya zama na ya ce to ka bani gashi zan baka bashi ka biya cikin wata ɗaya ko cikin shekara ɗaya. Fa idza halla al-ajalul muhaddad bainahuma, idan lokacin da suka tsara tsakanin su yayi, kama aka ce to dama zai biya sati guda ko zai biya bayan wata ɗaya, walam yastati al-madinu sadada, sannan shi wanda ya ci bashin ya kasa biya, atahu da'ina muhlatan, sai shi mai bashin wanda ya ba da bashin sai ya bashi jinkiri, ya ce to na jinkirta ma fi maqabil ziyadati rabawiyya, amma fa da sharaɗin zaka ba da ƙarin da nema kai ma zaka ba da wani abu. Ya fito ko? Qala Mujahid, kanu fil jahiliyyati yakunu lirrajuli ala rajuli daynun. Ya kasance a jahiliya zai yi mutum yana bin wani bashi, wannan na da bashi akan wani, fa yaqulu laka kaza wa kaza ay min ziyada wa tu'akhkhir anni, fa yu'akhiru an, fa yu'akhkhir an. Yace to sai ya ce masa zan baka kaza da kaza na ƙari akan kuɗin nan da zan biya, kai kuma sai ka jinkirta man, ka ƙara man kwanaki. Sai shi kuma ya ce ya yadda, sai ya ƙara masa, shi kuma sai ya ce ya yadda, sai ya ansa. Wa hadha an-naw'u min ar-riba huwa al-musta'mal al-an fi al-bunuki wal masarif al-maliyya, haythu ya'khudhuna nisbatan mu'ayyanatan fi al-ma'ida, sannan ka 5% aw 10%, wa yadfa'una al-amwala ila ash-sharikat wal afradi, wa ala dhalika fa kullu ta'amulin yashmilu ala anasirin thalathatin fa huwa ta'amulun ribawiyyin. Yace wannan irin mu'amalan irin ta ce take faruwa a bankuna a yanzu, duk da wasu sun ce ma babu ko inda mu'amala ta banki ne wai ba abin da za a yi a samu abun nan ba. Wannan sai ce fahimta su ce, tunda ilmi ne ake magana, fahimta ce ta ilmi. Amma dai yanzu an zauna da masana banki da masana addinin nan, an tara malamai na duniya, an zo an zauna an kalli duka waɗannan mahanga cewa shin akwai mafita a ce wannan babu riba? Suka ce akwai, ba mafita. Ko Islamic banking din fa aka yi fa, to wani wurin baya da za ka yi ma sai ka yi mu'amala. Me yasa? Saboda duk bankin da zai fito ya ce zai kafu, ai sai ya rijista da CBN ko? Ɗaya kenan. Sannan bayan haka nan idan ana maganan checks ko ana maganan debentures da wasu abubuwa duka da ake yi, waɗannan credit facilities ɗin ai suna interchanging ne tsakanin bankuna da bankuna. Tunda in ka ba da check yanzu, wannan ya ba da check, wannan ya ba da check, ba sai sun je clearing house ba, sannan su je a yi clearing ɗinsu, a yi wani abu. To duk wannan mu'amalan ba sun shiga ba. Illa ka ce kawai in an bi ta wasu hanyoyi, ta wata hanyar tafi sauƙi, to kuma laifi ne ga hanyar da tafi sauƙi ka je wadda tafi wahala ko tafi matsala. Ko akwai matsala, irtikabu akhafu dararaini shine sabon nan ɗinsu. Sannan bayan haka nan al-mahdhurat tubihu al-ma'zurat, wannan ba al menene ma ad-darurat ko tubihu al-mahdhurat, shi nake so a ce ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Saboda haka idan darura ta zo sai a ce to yanzu abin da ake kyaman ba yadda za a yi sai da shi, ba yadda za a yi sai da shi, shikenan, hada la budda minhu. To amma dai kai tsaye a ce mutlak, a ce babu kwata-kwata kai tsaye, to nan ne fa rikicin yake. A ce kwata-kwata ba matsala a ciki, to nan ne rikicin yake. Amma da ce aka yi abu ne wanda yake yanzu sai a ɗauke shi a babin daruriyat, cewa ba yadda za a yi mu'amalan nan ko kaso ko kaki, in sai ka yi mu'amala da bankuna.
In ko kaji kana cewa ba zai yi ba, to kuɗin ka yan kaɗan ne. Su ma kuma saye kake a kasuwa, ko saye kake a kasuwa yanzu za a zo a sayi abin kama na 10,000 ba kuɗin, a ce bari a yi ma transfer. Ba sai sun shiga can ba sun dawo? Ko ba za su shiga ba? Ko ka je POS, ko ka je ina, ko kai a turo ma, ko kai ka tura, in za ka tura sai ka bi ta can, ba yadda za ka yi. To in ko dama kana aiki ma tashin farko yanzu dama za a ce maka ba da account number nan za a riƙa sama a riƙa biyan ka. To ya za ka yi da su? So sai ka riƙa yi kana jin tsoro. Shi yasa in ka zo sallah da ka sallame daga sallah ba ka hararo laifi ko ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. In ka tashi cikin sallan kafin ka sallame ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir wa anta alladhi la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Kai tai wasu ta suka kada ma kai wata sallar da baka ce wannan ba, baka yi wannan ba ciki, ka kai sallah ka gama ka tashi ka tafi baka ce haka ba. Kai wasu mata suka yi sake sallan ma kawai bata yi ba. In dai baka roki waɗannan ba, baka nemi min hudun nan ba, to ka akwai matsala. To sannan kuma ga wancan na baya, wanda ya fi kowa mafificin halitta shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana fa yawaita waɗannan addu'an ne, yana yawaita na sallah, yana yawaita wancan. Saboda haka kada mutum ya saki jiki da wannan rayuwar. Duk inda ka bi akwai matsala ciki. Duk kamar dai karatunmu na ɗazu ne, mukaddaratun ne cikin wannan rayuwar, la tu'addu wa la tusa. Ka saki jiki wai kawai wani ya ce ma kaza ba matsala kaza, wallahi idan kuka je lahira ba zai ce shi ya ce ma ba matsala ba. Zamewa zai yi, shi ma ta kan shi yake. Ba wanda zai je lahira ya tsayu gaban Allah ya ce shi ya ce ma abu ba komi. Ya ma isa? Lahira ba duniya ba ce, gaban Allah ba wasa ba ne. Har da wani zai ku duba fa Annabi Isa, shi yana cikin ulul azmi fa, da aka tsare shi aka ce anta qulta lin ya, sai da aka ce ya Isa ibn Maryam, anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Aka ce to shi aka yi mai hisabi wanda yafi kowa tsanani da masif, saboda wannan tsare shi da aka yi, anta qulta lin nas, kai ne ka ce ma mutane su riƙe ka abin bauta guda biyu, da kai da mamanka abu Allah. An ce wannan wurin inda filin ba dan filin kiyama ba ne da aka bashi daman ya daure ma wannan abun, da narkewa zai yi da aka yi mai wannan tambayan, saboda masifan zafin wannan tambayan da sai ya narke. Amma wani ya ce shi ya shirya in an je can a tambaye komai zai ba da ansa. Wanda ya faɗi haka bai san Allah ba, bai san Allah ba. Annabi da kanshi ya ce man nuqishal hisabu faqad halak. Duk wanda aka tsananta mai bincike a lahira ya gama yawo, ba zai sha ba. Duk wanda aka je lahira Allah ya tsare shi ya yi mai tsananin bincike, wallahi ya gama yawo. Wani ya ce a ji a tambaye a can komi a tambaye, bai san Allah ba ne. Sai mu ba da uzuri a ce to rashin sani ma shi ma abun nan ne. Eh, ya fi dare duhu. Yawwa, shi ne magana. Rashin sani ya fi dare duhu. Malam Sani, ka ji ko? Rashin sani. Ya ka gani? To haka mutum ka ji wata magana kawai ka ƙyale shi, kuma ka ba shi uzuri a matsayin shi na ɗan adam. Ɗan adam ne mu, ‘yan adam ne mu. Mutum zai yi wata irin kwaɓa wadda da ba dan mu ‘yan adam ba ne ta isa sama ta faɗo. To amma sai a ƙyale mutum da mu ‘yan adam ne. A irin wannan magana, ka duba mala'iku a fa sama suke. Idan fa Allah zai magana, suka ji alaman Allah zai magana fa, kafin fa ya faɗi maganan sun suma. Mala'iku fa har da Jibril. Idan Allah zai magana, zai aka ga alamomi yanzu Allah zai faɗi wani jawabi, sai fa sun suma, aka mala'ikun nan sai sun faɗi. Aka ce kamar yanda ka san in an jika gashin tumaki, haka mala'ikun nan za su faɗi lif. Allah zai magana. Ba su riga fa suka ji magana ma Malam Sani. Alama al'arshi ya nuna Allah zai magana, mala'ikun nan za su faɗi kamar yadda ake jika gashin tumaki. Jibrilu ne zai fara tashi ya ji abin da Allah ɗin ya ce, sannan su tambayi ma za qala rabbukum, qalu al-haqq. Menene ubangijinku ya ce? A ce ya faɗi gaskiya.
Daga nan Jibrilu zai ɗauko saƙon ya gaya wa mala'iku ga abin da Allah ya ce. Su ba su ma ji ba, sun suma, saboda Allah zai magana. Sannan wani ya ce yana ɗan adam, wai ya je ya ce zai tsaya gaban Allah, duk abin da za tambaya tambaya ya faɗi. Ka ce mai kawai ka yi haƙuri, na gane baka san Allah ba, ko shi mahaukaci ne. Ɗayan biyu, ko jahilcin shi yasa bai san Allah ba, ko mahaukaci ne shi ya sa abin da yake ba. Allah ba wasa ba ne. Duk inda kake tunanin girman Allah da duk inda kake tunanin bayan Allah na tsoron Allah, abin ya wuce nan, fauka tasawurina. Don haka ba gaskiya ba ne waɗannan maganganun, ganganci ne ma babba. Mala'ika, ku kalli fa Jibril da muka yi maganan wancan garin jiya da aka yi nan, ina jin rana Talata ne muka yi karatu nan da wasu nan, muka yi maganan waɗannan garuruwan da aka abin nan ba da aka halaka, gari guda biyar, wannan Sadum da wannan Ma'amura da wannan Da'uhu da kuma Katam da wane ne, su gari guda biyar, garin biyar ne. Amma fa da Jibril ya zo da mala'ikun nan, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya lallashi Jibrilu, ba yadda za a yi a sauƙaƙa ma mutanen nan, ya ce kaman maganar na Annabi Ibrahim, Allah ya riga ya hukunta abin da za a hukunta, mutanen nan ɗan tawaye ne, sai an halaka su. Da suka isa garin, duk abin da ya faru ya faru. Ce mana fa aka yi Jibrilu kawai ce masu mala'ikun sauran, ya ce ma Mika'il, ya ce ku ba da wuri ku ga yadda za a yi ma mutanen nan. Da ya sa fiffiken shi ya take garuruwan nan guda biyar, da ya yi sama da su, sai da mala'iku suka ji kukan kajinsu da karnukansu sama, sannan ya kifo su, sannan aka biyo su da duwatsu kuma, musawwamatan inda rabbika, kowa da sunan shi da alama, aka ce wannan dutsen na wane ne, wannan dutsen na wane ne, a bi su ai gaje-gaje da su a ƙarƙashin ƙasa. Mala'ik Jibril fa aka sa, wanda an ce yadda ya ɗauki garin nan, ka kwatanta da kawai yadda mai mata mai soya waina take ɗaukar waina, tana jin nauyin wannan wainan, Malam Sani, yanzu dan tsohuwa ta ɗauko cokalinta da wainan nan ta ɗauke ta kifa, akwai wani damuwa da take mai? Kamar haka fa Jibril ya ɗauki garuruwan nan, ya yi sama da su, ya kifo su. Jibrilu aka ce idan zai sauko sama da sifar shi gaba ɗaya, ya buɗe halittar shi yadda aka sa shi, bai matse ta ba, ya sauko, ba inda zai sauka a duniya. Girman shi ya fi ƙarfin gaba ɗaya da fika-fikan shi ya buɗe su ya sauka doron duniya, ba inda zai sauka. Jibrilu fa shi kaɗai, kuma ban da shi akwai wasu mala'ikun da ma ka ce kada annabi ya gaya mana ma. Ka duba cikin Aqidatul Mu'min, za ka ga mala'iku da aka yi magana masu ban mamaki. Akwai guda ɗaya wanda yana can, aka ce kan shi ya jingina da al'arshi yana cewa subhanallah, kafar shi ko in ya zuro ta za ta wuce har ƙasan bakwai, kafa kawai. Kuma mala'iku ne. To ya mahalicinsu? An ce an yi wani da sifan zakara, gwiwan shi kawai, daga gwiwan shi zuwa ƙasan har za ta zo ta wuce iyakar gwiwa kawai. Yana nan, kada ka je ka faɗi wani wuri su ce ka karanta, yana cikin Aqidatul Mu'min na Sheikh Abubakar Aljazairi. Sai da muka yi maganar su ran nan kwanaki ko ranar Ladi, guda 18, banda waɗannan goman da muka fi sani, akwai ƙarin takwas wanda malamin ya ce ya kamata kowa ya san su. Duk wannan cikin aƙidar ka ta mumini ko aƙidar ki ta mumina, ya kamata guda 18 ɗin nan kowane ka san su. Malam Sani, yaya za ka kawo 10? Eh? Eh? Ban ji ba. To a kama aiki. A ina. To kaga yanzu sai a tashi kama nema. Ba da Malam Sani fa nike, in kuka ji wata ran ina ta ta Malam Sani, wala ba da shi nike ba, da ku nike, kawai juyawa nike in koma inda aka saba. Kawai in ce Malam Sani kawai. Amma Malam Sani wata ran ba shi nike, ina kallon shi ne kawai ina cewa Malam Sani, saboda shi nike yawan faɗi kawai. Ba suna ta cewa na? Allah su ta duka saka ko? Eh. Sai ana ta kina ta kira Malam Sani kawai, kowa ya ce da Malam Sani kaɗai nike. Ban san ta cewa wane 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 wane, amma tunda an saba dai Malam Sani nike kira, da abin da na ɗauko zan jibga mai kawai. Ce Malam Sani, amma wata rana ba da shi nike ba, ko kuma in ce ba da shi kaɗai nike ba. Wallahi maganan nan ba wasa bace. Kun ga maganan zuwa lahiran nan, wallahi ba wasa bace.
Duk inda kake tunanin masifa, wallahi radda mutum ya shiga cikin makabarta, to nan masifan nan ya ga masifan da tun da yake bai taɓa tunanin ta ba. Dan duk yanda za a suranta ma wurin nan, wallahi sai ka je ka gani, ka je ka gani. Za a kwatanta ma ne ko a gaya ma wani abu, amma in ka je sai ka ga duk masifar da aka gaya ma a lahira, duk bala'in da ka ji game da lahira, wallahi ba gaya ma guda ɗaya cikin 100 ba. In dai masifa ce game da lahira, wallahi duk wanda zai ma bayanin ta bai gaya ma 1 cikin 100 ba. Sai an je. Haka muke yayi Allah tabaraka wa ta'ala. Mu daina ganin muna yin abubuwa muna jin shiru. Wallahi Allah ba kyalewa ya ba, jinkiri yake, ba kyalewa ya ba. Jinkirin nan da yake ba shi ke nuna kuma ya ƙyale ba, sai an shiga hannu. Wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka mutum ya daina ma Allah fito na fito. Mu san girman Allah tabaraka wa ta'ala shine abu na farko, ta yadda duk abin da za mu hararo mu san Allah ya wuce nan. Allah ya fi ƙarfin kai mai gatse. Allah ya fi ƙarfin ka ce za ka fito na fito da shi, ya fi ƙarfin haka. Kuma ko a nan duniya akwai 'yan adam ma da aka ba su wata fawa wanda temporary ne, kai ma ka sani, sun fi ƙarfin kai masu fito na fito fuska da fuska, sun fi ƙarfin haka, balle Allah. Dan kana fitowa kafin ka ce kwabo, malam, nan fa na gaya maku na ce mutum ne fa ya ga classmate ɗin shi, amma classmate ɗin nan ya zama wani ɗan majalisa abun nan ba, sai ya gan shi a cikin taro, wai shi maimakon ya fito ya magana, shi ya gan shi ya kira shi, sai irin abun nan na abokai, wai bari ya bi shi ya dafa mai baya ya bashi mamaki. Malam Sani, kaga da ya bi shi ya dafa mai bayan nan, shi kuma yana tafiya, kafin ya juyo, shi dai ya ji an taba shi, amma kafin ya juyo amma mutumin nan dukan da tsiya ya gane shi. Da ya gane shi ne ce ku bar shi, ku bar shi. Suka ce na ruwanmu, ce classmate ɗin. Suka ce ba ruwanmu da maganan classmate nan, shi mahaukaci ne, shi bai san ko kai wane ne ba ne da zai zo ya dafa ma baya, muka san ko shi wane ne. An mai dukan da sai da aka kwantar da shi asibiti. Shi kafin ya juyo fa, Malam Abubakar, kafin ya juyo ya gane lalle classmate din nashi ne magana, an mai dukan da sai da ya kwanta asibiti. To ka gaya mai yanzu mutumin da zai je gaban Allah ga mala'iku riƙe da wannan abun bugun, a ba su izini a ce su taba mutum har ya ce wai zai tsaya ya faɗa duk abin da aka tambaye. Mala'ikun da suke fushi da fushin Allah, kuma ga abun duka, guduman fa da suke riƙe da ita ta dukan mutane. An ce idan aka tara 'yan adam gaba ɗayansu da aljanu ba su iya ɗaga guduma ɗaya ta mala'ika guda ɗaya da yake riƙe, kuma dukan mutane zai. Ga chains, sarƙoƙi da ke hannunsu rataye, yana rataye da su. Guda ɗaya idan ta ɓalle ta faɗo doron duniya sai ta ƙona duniya gaba ɗaya, ruwa sai ta shanye shi saboda masifar zafi. Shi ko yana riƙe da ita hannu, a ce ya ɗaura mutum da ita. Sannan wai har mutum ya ce yana da bakin da zai gaya ma Allah wata magana. Mutum bai san da wa yake cewa ba. Wanda idan mutum ya tsaya gaban mala'ikun nan bai da bambanci da kiyashi, in ka kalli girman su, mutum bai da bambanci fa da kiyashi. Yanzu kai Malam Sani a ce ma ka ɗauki guduma irin wannan guduman nan da muka fasa bangon nan da ita, sledge hammer ɗin nan, a ce ka doki kiyashi, ina za ka ga inda yi? Ka ɗauki wannan guduman ka naka ma kiyashi, ta wajen ina za ka nemai? To kai fa ɗan adam kenan, balle mala'ika a ce ɗauki guduman nan ya doki mutum, har mutum ya ce shi yana da magana da zai ina. Kawai mutum ya baka tausayi, baya da bambanci da yaro ƙarami wanda zai ma magana kawai ya faɗi abin da ya ga dama. Wata rana wani da ya tashi ya ce yaron shi da ya tashi daga bacci, ba ni manta abin nan, yaron yanzu ya girma, baban yake ce mai, ya ce ka yaro yaro ne. Wata rana da ɗan shi ya tashi daga bacci, kawai daga kan gado ya kalle ya ce baba, ya ce ya ce zan ci rago. Ya ce ta rago? Ya ce zan ci rago. Wannan daga nan ba sai ka ce yi haƙuri ranka ya daɗe. Rago yanzu daga tashi daga bacci za ka ci rago gaba ɗaya? To kaga wannan ya san me ya ce? Ya ce zai ci rago kawai. To kamar haka ne za ka kwatanta maganar wannan. Yaro ƙarami ya tashi daga bacci ya ce zan ci rago. Ce ta. To wani abokina idan ya zo ya tadda yaro akan hanya, irin yaro bai sa wando ba, yana ta yawo haka, ya yi hon, ya ga haka, sai ya leƙo ya ce ranka ya daɗe sarkin hanya, a ba a taimake mu mu ɗan raba mu wuce sarkin hanya. To me yasa ce bai haka nan? Bai sa abin da yake ba. In ka sake sai ya ja ma matsala. Sai ya leƙo ta ce ranka ya daɗe sarkin hanya, a taimaka a ba mu wuri mu wuce ranka ya daɗe sarkin hanya.
To yaro kenan, bai sa abin da yake ba. To shi ne wannan mai wannan maganar ya ce kan rinka ya daɗe. To kun dai ji. Alaikum salam.
Wato abin da ke bani tsoro da tsoro da ban mamaki akan wancan malami namu da aka shi cewa wai idan mutum ya mutu, wai mala'ika ya zo mai tambaya a kabari, wai ya mare shi.
Ai wannan mahaukaci ne.
Na ƙarshe ma.
Wannan mahaukaci ne. Shi wanda ya ce su ba a tambaye su a lahira ko? Wai mala'iku ya zo, mala'ika ma ya zo tambaye shi, wai mala'ikan ma bai da kunya, rashin kunya ne ma ya yi masa, wai ya gaura mai mari ko? Ai mahaukaci ne wannan. Ai ko sarkin garinsu ma bai sani ba. Don ko sarkin garinsu bai ce ai ma haka. Sai dai shi mahaukaci ne. To amma ka bar shi a matsayin mahaukaci ne wannan, bai sa abin da yake ba. Dan shi banda jahilcin ma, to jahilin murakkabi ne, bai sani ba kuma bai san bai sani ba, sannan kuma yana da taɓin hankali ma. Hankalin shi ba daidai yake ba, ya riga ya haukace. Mahaukaci ne wannan. Bai san mala'ikun ba. Za fito ko? Wa hadha an-naw'u min ar-riba huwa al-musta'malu al-ana fil bunuki, shine abin da ake amfani da shi yau a bankuna, wal masarif al-maliyya, da wajen inda ake money exchange kenan, irin wannan Bureau de change ko kuke ce masu, waɗannan inda ake canza kuɗi, wuraren canzin kuɗi irin su ne. Haythu ya'khuzuna nisbatan mu'ayyanatan fil mi'a, domin suna ɗaukan wani ƙayyadadden percentage a cikin 100, ka khamsun min mi'a, kamar su ce 5% kenan, au ashara min mi'a, ko kuma wato 10% waɗanda za su yi. Kuma inda za ka gane abun nan, ku duba cikin Zadul Ma'ad, abun nan kai, cikin Adda'u wad-Dawa da muka karanta na Ibn al-Qayyim, ba cewa yayi ba wasu saboda sun saba da cin 5% ko 10%, in sun zo mutuwa ana yi masu kalman shahada kawai ca suke 10%, sai su ta cewa 10% kawai, su sun riga sun saba tuntuni, sun rayu akan riba. Saboda haka yanzu da an zo aka ce masu la ilaha illallah, sai su riƙa cewa 10%, la ilaha illallah, suna 10% har su mutu. Wanda suka saba da fadanci ana ce masu la ilaha illallah, su ko suna cewa maulai, kamar your excellency. A zo a matso a ce mama ko baba ka ce la ilaha illallah, shi ko ya ce your excellency. Abin da ya sani kenan har ya cika ya mutu. Man asha ala shay'in mata alaihi wa bu'itha alaihi. Wa yadfa'una al-amwala ila sharikati, sukan ba da dukiyarsu zuwa ga kamfanoni, wal afradi, da ɗaiɗaikun mutane, su ba su loans, sai su ce wannan soft loan ne, wai bashin shi abun ne kawai, riban shi is meager, yar karama ce, minor riba ce, saboda haka za a ba da 5% ko 10%. In kuma aka jujjuya su ta cewa ai duka charges ne, waye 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 da abun nan ba, su dai yi su haɗa ta su ce tunda dai kana tsoron riba, ce maka ai wannan da ka gani duka daga maganar COT sai wane ne wane ne, sai charges da aka yi maka, stamp duties wane ne, yanzu akwai charges na text short messages, MS, SMS da ake yi da wane ne, duka su ne charges ɗin da aka yi. Duk inda za a bi su diki diki sai ka tarar da wasu sauran sun rage, su kuma waɗannan sauran fa. To duk haka za a kira su. Inda wannan ne amma aiki an ce an caje ka, ai ba matsala ko? An caje ka amma kaza an caje ka kuɗi, amma kaza an caje ka kuɗi, sai ka ce to shikenan, ka ba da ajiya, aka ce to kuɗin ajiya sai ka riƙa biyan 1,000 duk wata ko duk kwana kaza, ka ce kai ka yadda, ba shikenan ba? Wannan biyan biya ake, kana biyan abun nan ɗinsu ne. To sai dai kuma yanzu idan ka koma duka ka ɗauki wasu abubuwa, idan ka ce banki ajiya ka ba su, akwai matsala. In ka ce ba ajiya ka ba su ba, akwai matsala. Idan ka ce ajiya aka ba su, to idan banki ya rushe ba za ka ce su biya ka ba, domin wanda ka ba ajiya amintaccen ka ne, naka aka asara ka sha, kai ma ka fada ciki. Haka muke yi. Idan yanzu banki suka zo suka faɗi, za ka ce kuɗin ka ka ban musu? To sannan kuma idan ka ce rance ka ba su, to in ka ba da rance kai kuma aka ƙara ma wani abu a rance, ko kuma yanzu ka ba da rance, to shikenan yanzu in ka tashi asara kuɗinka kawai kai asara, ko har da wanda ka sara za ka samu. Bai fito ba? Yanzu ka ba su rancen miliyan 100, su nawa za su ce za su baka? Ba zan ce su kuma yanzu da ka in ajiya ce ba za su ce to kuɗin ka za a ɗauka a ba wani rance, amma in ya tashi zai dawo mana da miliyan 110 misali, kai ciki kana da miliyan 2. To da kai asara miliyan 100 ka za ka nema ko miliyan 102?
Sau da haka kaga kenan to akwai matsaloli. To sau da haka a ce wannan abun babu kwata-kwata, akwai rikicin da ba shi da iyaka. To amma fa ba maganan muke ba wannan, kada mu faɗaɗa shi mu jawo aikin da ba za mu iya rufe shi ba. Wa ala dhalika fa kullu ta'amulun yashtamilu ala anasirin thalatha fa huwa ta'amulun ribawi. Akan wannan ne duk mu'amalan da aka yi ta haɗa wannan abun guda uku, to mu'amala ce akwai riba a ciki. Na farko, az-ziyadatu ala aslil mal, ƙari akan asalin kuɗin. Tun daga nan ma ai ya fito. Kuɗin nan 100 ne, yanzu za a ƙara su koma 110, riba ne. Sannan alfa'idatu almashruta almadmuna, fa'ida wadda za a samu, wadda aka ce in ka ba da kuɗin, to tun lokacin an sharɗanta cewa in ka ba da kana da garanti na cewa kuɗin nan da ka ba da za su ba jawo ma wani amfani bayan kuɗin. Shi ko a ina ake yin shi? Inda ka sa fixed deposit. Idan kai fixing kuɗin nan ka ba su, ka ce to ajiya ka ba su, amma ka yi fixing ɗin kuɗin, idan suka kai wata su ka anshi fa'idan kawai kai ta ci ko haka ne. Wani ma shi tashi double ce cutan, saboda kuɗin asali ba nashi ba ne, ya yi fixing ɗinsu zuwa wata 6 ko zuwa wata kaza, aka ɗauko wannan kamu-kamun aka bashi, ba dama asali ba kuɗin shi ba ne, sannan kuma yanzu ya ansa ya ci gaba da ci. Malam Sani, yau da mutum zai baka rancen kuɗi 100,000, ajiyar kuɗi nake so in ce, ya baka ajiyar kuɗi 100,000 ba da izininsa ba, sai kaga za a sai da wani abu, sai ka saya da 100,000 nan. Bayan nan sai ka ci riba, ka sai da wannan abun na 100,000, sai ka ci 20,000 a wannan kuɗi sun koma na, to kuɗin wane ne? To sai ka zauge riba ka ce kasuwanci kai. Kajo fara zani, wato haka ake yi ko? To a wari duk kuɗin da ka sarrafa su ba da izinin mai su ba, na farko idan ka sarrafa su ba da izinin mai su ba, in an yi asara kai kai asara, dan sai ka biya shi. Idan mutum ya baka ajiyar kuɗi 100,000, sai ba da izininsa ba sai ka juya su, ka sai wani abu da su ka sayar, da za a asara ka cokam sai ka biya 100,000 nan, dan ba za a ce ajiya aka baka ba, dan ka sarrafa su ba da ajiya ba da izini ba. Ɗaya kenan. Na biyu, abinda suka samo na riba ko nawa ne, kuma riba tashi ce, shi ma kuɗin shi ne suka yi kasuwanci suka jawo. In an taimake ka a wuri ɗaya shine a ce a biya ka ladan wahalar da ka sha na sarrafa sun haka samo riba nan. In ba ga dama ba, kai da wanda ya ƙwace daidai kuke. Kuɗin da ka sarrafa ba da izini ba, ba ka da wata wahalar da za a biya ka, ta tafi a banza, in ba da izini ka sarrafa su ba.
Wato dama ana bin lada ga wanda aka sa aiki. Ana biyan lada ga wanda aka ba aiki.
Wanda aka sa shi aiki aka ce yayi, ba laifi ma ai kai.
To ni ba bani aiki.
To yanzu ma a kwato ka daga laifin ko ka kuɓuta ka tuba bayan ka yi wannan laifin, shine ka mai da kuɗin da kuma ribar da suka jawo, sannan kuma ka tuba wurin Allah, domin an ɗauke ka a matsayin amintacce, kai kuma ka ci amana, ka saba amintakar da aka yi ma, don ka sarrafa kuɗin ba da izini ba, ha an ci riba. Ya fito? Ta na uku, almudda aw zaman alladhi yuhaddidu nisbata ziyadata ala asli almal. Lokacin da in dai an sa lokaci, to daga yaushe ne zuwa yaushe zaka ba da 5%, daga yaushe ne zuwa yaushe zaka ba da 10%, wannan muddar da aka faɗi ta bai da shi riba, domin radda ta wuce ƙaruwa za ta yi. Duk wanda ya baka wata 6, ko a ina ne, a kamfani ne ko a banki ne, suka ce sun baka rancen kuɗi za ka biya a shekara ɗaya, amma riba 5% misali, idan ka cinye shekara ɗayan nan baka biya ba, to riba sai ta ƙaru. Maimakon 5% yanzu ta tashi daga 5% ta ƙaru. Kuma ma sannan bayan haka nan ai riban ma kala biyu ce, akwai simple interest, akwai compound interest, wanda mun sha magana mun san wannan. Ko kuma Malam Sani nan ne za mu sha wuya ko? Akwai simple interest wanda shi idan aka ce ribar ce, to kullum wannan percentage ɗin da aka sama kawai shi riban akan waɗancan kuɗin ake kallon riban na wanda aka baka asalin kuɗi. Amma akwai compound interest wanda idan aka baka 100,000, Rance sai suka koma yanzu saboda baka biya ba sai suka zama 120,000. To akan 120,000 za a caje ka yanzu, ba akan 100,000 ba, ba akan 100,000 farko ba. Na haka radda suka koma 200,000 ma, akan 200,000 za a caje ka interest. Radda suka koma 300,000 ma, akan 300,000 za a caje ka. Kuma da riban ne suke karuwa suna kaiwa haka. Eh, da an baka 100,000, yanzu sai baka biya ba sai suka koma 120,000. To baɗi akan 120,000 za a caje ka. Idan baɗi ta ƙara kaiwa suka kai 140,000, akan 140,000 yanzu za a caje ka interest ɗin, ba akan asalin uwar kuɗin da aka baka ba.
A shirye banki bala'i.
Babba babba wallahi, na babba ya nan fito. To haka za a yi ta tafiya. Sannan idan muka kalli kuɗi, ka ce naira ce ko ka kalli wani abu, asalin kuɗi ba su da wani tasiri, value suke da shi. In ba wannan value sun tashi daga kuɗi. Sannan da aka ce money, wannan kalmar money, al'umla da aka yi magana, menene ita? Suka ce medium of exchange ne, ana amfani da shi ne kawai don ka canza abu. Yanzu idan ka ɗauki kuɗin nan wurin ka je inda ba su da amfani, da kana da su da baka da su duk ɗaya ne, saboda ba su yadda su wannan medium of exchange ba ne. Don haka dole idan kana so sai dai kai exchanging ɗin shi da kanka daga ƙasarka ko daga wani wurin da kake kai ba, amma inda za su je yanzu su da suka su sun ci yanzu dala akwai inda za ka je ka miƙa ta su ƙiyansa da suka san abun nan ɗinsu ne. Wannan euro da suka yi akwai inda za ka je ka ba da su ƙi karɓa. Da in ka kalli pound sterling na ban ji ba, eh to ai shine da naira ma ba haka take, amma yanzu fa, yanzu naira wani wurin ka shiga da ita sai ka kwana da yunwa. Eh to kaji ko sai ka koma sai fa ta su ta yi da naira ma haka take din da ka tafi. To amma yanzu ko Nijar in ka je sai ka juya ta zuwa sefa, in ba ka ba kai ta kwana da yunwa. To da haka mu inda muka koma fa, mu kaman a ce an waye mu gari ne aka same mu misali a bakin gate da mun kusa shigowa gari ko mun suka shigowa duniya, da aka ɗauke mu aka yi baya-baya da mu sai da aka yi mu bangon duniya. Yanzu daga can muke so mu dawo. Malam Sani? Kuma har gate ɗin da za a shiga yanzu an kulle, in mun dama sai mun buga. An da an ɗauko mu an cicciɓo mu, shugabanninmu sun kawo mu bakin gate. Da muka zo nan muka yi wani irin bacci aka kwashe mu, sai dai muka buɗe ido muka gama bangon duniya ta aka maida mu. Yanzu ne muka farka daga can muna so mu dawo, kuma gate ɗin da aka aje mun yanzu har an sa burglary an kukkulle. Naka ko mun iso gate ɗin sai mun ci bala'in shekaru muna bugawa sannan a buɗe mu shigo. In ma mun dawo kenan, wasu ma duk a hanya za su mutu. Ma'anawi na ma'ana nake nufi. To kaji kuɗin mu nan da abun nan ɗinsu nan. To sai aka ce medium of exchange ne. Da can wanda suka girman nan ai sun san da aka yadda wuri shine medium of exchange, ba da shi ake yi ba. Wuri, cowries, wannan da ake nemowa a ruwa, da shi ake exchanging da ka ba da shi ka anshi abu ka ba da, ko kuma ai ba ni gishirin ba ka manda, trade by barter kenan. To da shi ake, ba ni gishirin ba ka manda. Wanda duk suka yi makaranta suka yi economics sai an koma da mutum baya duk an mai bayanin waɗannan abubuwan da can yadda ake amfani da su. So kuɗi medium of exchange ne, value su ake kallo. Tunda mutane sun ce ga asalin kuɗi zinariya da azurfa, aka ce yanzu an ɗauko kuɗin nan an maida su su ne value, su ne medium of exchange. To duk abin da ya shafi zinariya da azurfa ko ya hausu. Wannan shine abin da malamai suka tafi a kai. Duk abin da ya shafi zinariyan nan da azurfa na hukunce-hukunce sun hausu. In kau ka ce ba haka ba, to ka buɗo rigimar da ba za ta warwaru ba. Domin in ka ce kuɗi naira ba komi ba ce, ai value ce. In ka devaluing ɗinta ka ce ba ta da value, to ba za a zo ɗaura aure in ɗauko 100,000 da naira in ba da a yadda ba. Ce za ka ba mu takardun banza, sai dai ka kawo mana zinariya. Idan aka zo sadaki, in ka zo zakka kuma ko miliyan nawa gare ka dan, to ba za a saba tun da ba zinariya bace ba azurfa bace. Ba ruwanka da zakka dan kenan. In kau da ruwanka da za ka cire zakka da naira, za ka cire abun nan da za ka cire sadaki. In mutum ya saci naira kuma za a yanke mai hannu. Ko yanzu mutum ya saci kuɗi sai a ce ya saci naira, sai a ce abin da ya ɗauka kawai shirme ne, kawai takardun banza ya ɗauka.
Kuma takaddun nan, malam, da za a yanko su yanzu, Malam Sani, mutum ne ya zo wurinka, ka yi haƙuri mu faɗi hadda sana'arka. Mutum ya zo ya ce zai sai kifi. Malam Sani bai sai kifi, sai ya zo kawai waje ko? Ni ma kamata bai sai kifin nan ko? Allah Sani ya ce ni ke jira, kaji wala. Allah Sani ya ce ni ke ashe tuntuni Malam Sani ya kama tarko yana jira. To Malam Sani, mutum sai ya zo sai kifinka na 10,000. Abinda kake tunani, ko dai baka naira 20 20 20 20, wanda zaka ƙirga sai ta kai 10,000, haka ne? Ko ya baka naira 50 50, ko naira 500 biyar, ko naira dubu ɗai ɗai. Yana ɗauko guda 10 ya baka, in dai 10 ce, ko cikin duhu ne in ka ƙirga ka ji 10, abin da za ka yi tunani to dubu ɗai ɗaya ya baka, 10,000 ya baka, haka ne? Sai ka ƙirga kana tsammanin dubu ɗai ɗai ya baka, sai ka ga ashe 500 biyar ya baka kuma guda 10, ko kuma 200 biyu ce ya baka amma guda 10. Kana gane abin? Ko kuma 50 50 ce ya baka guda 10, ko 100 100 ce guda 10 ya baka, za ka yadda? To me yasa ka ƙi yadda? Saboda rubutun nan da ke jikinsu. Da ka ga rubutun dubu ɗai ɗai ya baka guda 10, me matsala? Amma da ka tashi sai ka ga rubutun 500 biyar kuma sannan guda 10, kai kuma 10,000 kuka yi, ya biya? To me kake kallo ashe a jikinsu? Rubutun nan, haka ne ko? To wannan rubutun shine value. Da za a ɗauko 1,000 a goge wannan rubutun 1,000n, ta zama takardar banza, ba wanda za ka ba ita ya ansa in ya ga ba wannan rubutun na 1,000. Da za a ce wannan 1,000 ce, a ce a yi mata rubutu kalanta iri 1,000, amma sai a wajen rubutun sai aka kuskure aka ce 500, ga ta hoto irin ta 1,000 ce, amma yanzu an yi kuskure an sa 500, za ka ansa? To me kake kallo? Wannan abun value ɗin da aka bata na money shi kake kallo. To saboda haka shi yasa suka zama su wakilce ka a ko'ina, su wakilce ka a wasu abubuwa, duk saboda value ake kallo. In yanzu ka zo aka ce ma sadaki 100,000, sai ka ba da dubu ɗai ɗai, abinda za su ƙirga su ga dubu ɗai ɗai ɗin nan ta kai 100? Mala Ali, ko ba ka ba ne? To kaga value suke kallo ko? Da za su ga ta ragu da guda biyar, ta cika 100,000? Saboda mi goma goma, dubu ɗai ɗai ɗin nan da suka gani abun nan ne. Da za ka ce 100,000, in ka ba su 500 biyar, abin da suke tunanin su ga ɗaurin 500 biyar guda biyu shine 100,000. Da za ka ba su ɗaya ka ce 100,000, za su yarda? Saboda ba value da ka ba su bai kai abin da kake magana ba. Tun da value muke kallo ta abun nan, shine abun da muke la'akari da shi wajen abun, kuma shine kowa ke la'akari. In yanzu kana son dala, da ka je abun da za ka ce a ɗauki dalar nan taka, a ɗauki naira ka, a quantifying nawa ne equivalent ɗin dala na naira da ka bayar. Ashe value nairan ka ne za a kalla a ga value ɗin dala nawa za a baka, ko ba haka ba ne? A ƙirga a ce yanzu nairar ka da ka zo ta zama darajar ta ta samu dala guda kaza, sai ka anshi dalar nan kuma ka ba da nairan nan. Kai kana jin daɗi, shi yana jin daɗi, dan kana jin ba cuce ka ba, daidai kuɗin ka aka baka wannan abun. To ashe abin da muke kallo ba takaddun ba, muna kallon menene kuɗin. Saboda haka kuɗi medium ne of exchange. Ko da Turanci ka je ka kalli kuɗi, in za su fassara ma za su ce medium of exchange ne. Amfanin shi da shi kake tasarrufat, da shi kake canji, da shi kake abu. Saboda haka menene yake wakilta yanzu? Yana wakiltan zinariya, yana wakiltan azurfa. Da shi ake aunawa a zakka, da shi ake auna ƙarancin sadaki da shi. To sai ka gama auna da shi kuma sai ka dawo ka ce ba kuɗi ba ne, ka ce ba za a ansa ba. Wannan shine abin da yake kuskure a ciki, ni a iya fahimta ta kenan. Saboda haka ba zai yiwu a ce abin nan kuɗi ba su da, ko kuma bankuna ba su da irin waɗannan matsaloli ba. Kuma ma me ya taso da Islamic banking in ba matsala a wancan? Shine abin nan ɗin shi. Saboda haka masu Islamic banking suna ƙoƙari su tabbatar da duk sun kauce ma irin waɗannan matsaloli da za a samu, ko ma za a samu wata matsala ta zama da sauƙi, dan ba zai yiwu zama 100% shi ma clean, ba zai yiwu ba, tunda gwamnatin da ba a kan musulunci ta kafa sauran mother houses na waɗancan abun ba. To ai duk yadda za a yi dai, za a je 'ya'ya za su yi farauta kuma sai sun shiga gidan ɗakin mamansu ma'anawi.
Kaga ba za su fito duka lafiya lau ba, ko dai akwai wata matsalan, amma dai da sauƙi, kuma an yi abin da za a iya yi. To wannan shine, tunda za su je clearing, za su je kaza, in an tashi gaba ɗayan doka, CBN ta buga doka, galibi duk ta shafe su. Dole wani abin da CBN take nema daga wurin su kowa sai yayi, in ba haka ba zai samu matsala da su da abin nan ɗinsu. Kuma in an zo CBN ɗin nan, gwamnan ma ana iya sa wanda ba musulmi ba aka ga dama. Sau da ƙasa ce ga yadda take. To shine zai zo ya ce zai abin nan ba, abin da ya gani a rubuce yayi, wanda ya ga dama ya ƙi in zai iya. To shine ya fito ko? To wannan shine na ɗaya. Amma nau'u thani fa huwa ribal fadl, shine ribal fadl. Shi ko wannan ana yin shi ne wajen riban fifiko kenan. Wa huwa alladhi waddahathu sunnatu nabawiyya al-mutahhara, shine wanda sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsarkakaka ta tabbatar da shi. Wa huwa an yabi ar-rajulu ash-shay'a bi shay'i min naw'ihi ma'a ziyada, shine mutum ya sai da abu da wani ko ai canji amma kuma da ƙari, bayan kuma nau'in su iri ɗaya, baya yiwuwa. Misaluhu an yabi'a kilatun min al-qamhi bi khilatin wa nisfun min qamhin akhar. Shine kamar yanzu misali mutum ne sai ya sayi alkama, ya ce shi zai ba da wato kilo 1.5, shi kuma a bashi kilo 1. Misali kamar yanzu ne ka ce za ka ba da, kana da shinkafa ta gwamnati, wannan ya ce yana da shinkafa ta gida, ko muna nan muke bambance su, ko mu ce ta gwamnati ko ta gida. To sai mutum ya ce shi zai ba da lokal ɗaya na shinkafa ta gwamnati, kai kuma ka ba shi lokal 1.5 ko kuma lokal 2 a shinkafa ta gida. Sai a yadda shi ya anshi ɗaya naka, kai kuma shi kuma kai ka ba shi ɗaya naka ta gwamnati, shi kuma ya baka biyu nashi na gida. Haka ba zai yiwu ba. Sai dai shi yanzu ya sai da nashi wadda yake da ita ta gidan, ya zo ya sai taka wadda take ta gwamnati, ko kuma ya rance, ya ce abin da yake so ka ba shi rancen lokal ɗaya na shinkafarka ta gwamnati sati ɗaya ko rana ita yau, shi kuma zai biya ka, zai kawo ma kuɗi ko zai kawo ma irin taka ta gwamnatin nan lokal ɗaya da ya ansa wurinka. Amma ka ce ka ba shi ɗaya, shi kuma yanzu yana da guda biyu na gida, ya baka wai a matsayin tashi tafi taka tafi tashi kyau, bai halatta ba. Iri ɗaya ne shinkafa, duk shinkafa ce. Haka yanzu za a yi gero da gero, in za a yi wane ne da wane ne, da haka za a yi. Sau da haka waɗannan abubuwan ne. Can bayan ba ku manta ba, mun yi magana akan abin da ake da su na asali guda shida da aka yi magana, da kuma waɗanda suka zo na baya kuma da wasu ƙasashe. Wannan yana daga cikin ma fa'idan mazahib da aka samu. Allah ya sa mana raham. Waɗannan abun nan, malaman nan suka rayu a ƙasashe daban-daban, wurare daban-daban, suka je wurare daban-daban. Don haka wasu abin da ba a noma a nan ana noma a nuri, wasu abin da ba a noma a nan. Suka zo suka yi wata ƙa'ida, suka ce muqtatun muddakhira, duk abinci wanda ake iya ajewa ya wata 6, da wanda bai bayyana yanzu da wanda bai bayyana ba, waɗannan suka ce su ne rabuwiyat kawai, shikenan. Kaga wanda aka noma wani garin da ma mutum bai sani ba ya gan shi, in dai abinci ne, muqtatun ne, kayan abinci ne, ana cin shi a matsayin abinci, to shikenan. Saboda haka yana da riba. Ya fito go? Shine nan aw ritlan min al-asli ash-shami, ko kuma mutum ya ba da wani rital, wannan rital ma'auni ne na Sham, ya ba da shi, shi ma kaman kilo ne na Sham, bi ritlin wa nisfin min al-asl al-hijazi, ya ce a bashi kilo 1.5 na ma'auni shi kuma na Hijaz, ƙasashen Larabawa. Wa hakaza fi jami'il al-makilati wal mawzunati, haka abun yake gaba ɗaya a cikin abubuwan da ake gwada su, ake aunawa, su ne makilat, wal mawzunat, da wanda kuma ake gwada ta nauyi. Makilat wanda ake aunawa da awo kamar kwano wanda za a auna a ce mudun nabi ko wane ne, su kuma waɗancan mawzunat su kuma su ne waɗanda ake aunawa da nauyi. Waqad warada fi sahihayn min hadith Abi Hurairah, ya zo cikin Bukhari da Muslim a hadisin Abi Hurairah wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhuma, da hadisin Abu Sa'id al-Khudri, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ista'mala rajulan. Kun gani kwanaki na baku wannan, alhamdulillah, dan uwanan Malam Abubakar, lokacin da ne maganan cewa ku nemi wannan sidin nan na Sheikh Dr. Sani Rijiyar Lemu da ya yi akan wannan matsalan ta riba, na gaya maku ni dai in ji wani malami a irin nan wajejenmu ya yi karatu, kai ko ma can ni ban taɓa jin wanda ya zauna ya yi aiki irin wanda za a ce malami ne a raye kuma ya yi aiki babban bincike Akan wannan abun nan ne. Ni inda ni ne nake bada professorship, da sai in ce kawai ma saboda wannan bashi professor, dan wannan rubutun kawai da ya akan maganar riba. Yayi na? Ban ji ba. A'a, wai misali tun lokacin da sai in ce a bashi ma ni kawai tun sadda na ai an daɗe da yin wannan sidin. Da tun lokacin a ce ni ke ba da zan ce kai wannan ba Allah ko bashi professor kawai yanzu ya cancanci professor tun ma kafin wannan, saboda wannan research din da aikin da ya ma musulunci a cikin wannan maganar riban nan ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka na ce muku ana neman, muna neman da za ka samu sidin ka ji, sai Abubakar ya turo mana shi, yana da shi, ni ma ina da shi, amma ni kafin ma in gano nawa sai kawai ya turo ya ce na tura ma. To ina jin in dai bai goge ba yana na cikin bututu. Ya ce gashi nan ya samo shi, saboda haka in ana so a tura ma 'yan uwa a tura masa saboda su ji, yana da gayatu ahammiya. Wannan research din bai kamata ma ka rabu da shi ba a rayuwarka, dan duk sadda ka karanta shi sai ka ji abu sabo. Ko shi yanzu yayi wannan aikin ba ƙaramin abu ba ne, saboda sadda yayi aikin bai da rikicin nauyi da yawa kamar yanzu. Yanzu aikin da yake da shi ba ɗan kaɗan ba ne, can an ɗora mai kaza, nan jami'a, nan kaza, nan kaza. To yin wannan research ɗin da yayi a wancan lokacin zuwa yanzu, malam, ba ƙaramin abu ba ne. Ko Ibn Usman na taɓa gaya muku ya wani kasa da yayi maganan daula Usmaniya, yayi maganan algazul fikri a ciki. Yanzu a ce maimaita wannan karatun ba ƙaramin aiki ba ne. Na? Sosai, sosai. Kasa uku. To yanzu a dawo a ce ma Ibn Usman ya maimaita wannan karatun a yanzu da rikici nan, da mutum sai ya riƙa ganin kaman nan gaba ne zai samu dama. Ana ƙara, kana ƙara bunƙasa, aiki na ƙare ma yawa, kana ƙara abin da aiki na ƙare ma yawa, har tafiya ta tafiya wata rana ce ka tafi. To ku nemi waɗannan abubuwan, akwai ilimi a cikin abun nan, ba ƙaramin aiki waɗannan bayan Allah suka yi ba. La nuzakki alallahi ahadan, amma in ka ji abin da suka yi a wurin za ka gane aikin da nake, za ku gane abin da nake gaya muku. Ba ƙaramin aiki suka yi ba akan wannan research ɗin da suka yi, suka bincike akan wannan aikin, wanda duk ya ji za ka ji, za ka ji fa'idoji da ba 'yan kaɗan ba. Me kace, Malam Abubakar?
Na ce akwai wasu ɗalibai ne guda biyu, kuma ɗalibai ne mai ɗaliban wancan malamin ne da yake da wancan fahimta, amma da na tura musu wannan na Rijiyar Lemo, gaba ɗaya sun sauka daga wancan fahimta saboda
To a inda mutum yana son gaskiya zai ji ta tsantsa ne, ba abu ne aka yi da ba ilimi ba. Za a gaya ma magana duk inda aka abun nan ɗin nan sai an ciro ma ga dalilai, ga hujjoji, ga abun nan, ka bi a han kuma cikin natsuwa, ba haya gaga aka yi ba, aka yi abun nan ɗin ma cikin natsuwa. Me kace?
Na taɓa ɗaukar CD tape rediyo tun ana ma tape, na ɗauka na bashi hannu da shugaban tafiyar wanda suke buƙata.
Eh.
Ban sani ba ya saurara bai saurara ba.
To ka ƙara bashi.
Ya dai yankan wa kare ciyawa.
Na?
Ya dai yankan wa kare ciyawa.
Aisha. Wa alaikum salam. Mala Aliyu, kakka ɓaro ta ba. Eh. Eh, Saudiya. Na? Eh, za mu je mu canza a can. Eh. Za su cire kaman eh. A in suka baka takardar ne, ai sai sun baka rasit. Idan ka je wurin kana ba su kuɗi, in ka ce masu kaza, ba sai sun bugo ma kwamfuta ba ka gani, sai su duba ma su ce riyal ga daidai yake, ga daidai yadda yake, ga daidai yadda yake. To in sun rage ma ɗayan nan, ka kalli rasit ɗin da suka baka ka ga me yasa suka rage ma shi. Suna rubuta. Mun baka aiki. Yanzu in ka koma da kaga sun danke ma ɗayan nan, suna fito ma da rasit, dan ba su baka kuɗin nan sai da rasit. Za su baka su ansa su ce ma ga daidai kuɗinka da ya kama, kafin ma ka ce ka yarda su turo ma. In ka ba su za su dama ka ga nawa nawa ne ake canzawa. Sannan ba haka nan idan ka miƙa mai, kana miƙa mai zai ce ma kaza kenan, gashi nan ka gani a jikin abun nan ɗinsa. Ka yadda ka anso, sai ka zai bugo ma, ya bugo kuɗin nashi da zai baka, ya haɗo ma da rasit ɗin ya miƙo ma, ya anshi naka hannu da hannu, kai ya ka miƙa mai, shi ma ya miƙo ma naka da rasit. To a rasit ɗin nan duk akwai bayanin sa ciki. Ni na karanta, na ga rasit ɗin, kai ma yanzu karanta za ga me yasa. Aha. Ya fito ko? To saboda haka waɗannan su ne.
Wa qad warada fi sahihayn, shine nan, min hadisi Abi Huraira wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istamala rajulan ala Khaybar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa wani mutum ya tsaya a Khaybar, an sa shi aiki. Faja'a bi tamrin, ai wanda ake ce ma janib, shine ai taibin, shi dabino ne wanda yake mai kyau, mai ban sha'awa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: a kullu tamru Khaybar hakaza? Duka wannan tamr din masu kyan nan da ka kawo, irin bula-bulan nan masu kyau, yace duka haka dabinon nan yake na Khaybara? Fa qala: la wallahi ya Rasulullah, yace ba haka bane, illa na na'khudhu sa'a bi sa'aini, mu mukan anshi a bada, mu bada sa'i ɗaya ko mu bada sa'i ɗaya a bamu, mu anshi sa'i ɗaya mu bada sa'i biyu. Mu namu ne muka yi canji, mun yi canji ne muka bada namu, sai muka anshi sa'i ɗaya muka bada sa'i biyu, aka yi canji kenan ko. Wasa'aini ai aljayyid kenan bi thalathati, idan kuma muka ɗauko mai kyan nan guda biyu sai mu kuma mu bada uku bi thalathati, ai arraje wanda bai da kyau sosai sai mu bada guda biyu ko uku, mu kuma a bamu biyu. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: la taf'al, bi'il jami'a, yace kada kai haka, ka saida su gaba ɗaya yanzu. Ai arradiya, ka saida mara kyan, awil majmu' min anwa'in mukhtalifa, ko wanda suke kala daban-daban duka saida su, bid darahim, ka anshi kuɗi ka je da cash. Thumma bta'i ay bid darahim ay janiban, sannan sai ka je da dirhamominka sai ka sai wannan mai kyau din, shi a tayyib din. Kaga inda kuɗi ne, shi yasa ake cewa canji da kuɗi da wani gidan ba matsala. In ka zo yanzu canjin dala da naira, wannan zaka tambaye su ne kawai nawa dala take a kasuwa, kana so sai ka saya, ba bambanci tsakanin, ba matsala tsakanin inda gidansu daban-daban, wannan naira ce, wannan dala ce. To haka wannan kuɗi ne, wannan dabino ne, za ka ba da kuɗi ko nawa ne ka sai, ko da in an zo an ƙirga kuɗin da ka saya sun kai kuɗin linkin wancan guda biyu, ba ruwan mutum da kuɗi ne da dabino kai. Ya fito ko? Bari ba gane ba wataƙila. Da za a ce wannan dabinon mai kyau ana sai da shi 1,000 ko? Sai kai kuma ya kasance yanzu sai ka sai da naka lokal biyu ko lokal huɗu ko lokal uku, sannan za su iya zuwa ka zo da kuɗin ka sai wannan ɗayan. Misali kuɗin da ka sai da naka guda uku ko guda biyu ko guda uku da rabi ko huɗu ma, amma su ne za su zo kuma su sai ma wannan guda ɗayan. Tun da dai da kuɗi ne ka zo ka sai abin da kake so, ba ruwanmu. Haka ne ko? To amma ka ba da wancan a baka mai kyau dabinon ne, sannan ka kuma ka ɗauko naka lokal biyu shi ma dabino ko lokal uku ka bayar, an hana, ba zai yiwu ba. Sai dai ka sai da naka ka saya da kuɗi kenan. Ya fito? To shi yasa aka so yanzu idan ka zo yanzu misalin za a yi canjin dala, ka je da naira, wani ya ce zai baka zai ansa a 500 misali da 51, wani ya ce shi zai saya a 550, ko kai ne za ka saya ka ce 500, ya ce da 52 shi za ka sai tashi, wannan ya ce maka da uku uku, inda kaga ka gamsu sayo ka ba da naira ka a baka, shi kenan. Na'am?
Inda matsala dai take kenan, kamar yanzu wasu sukan zo su ajiye kuɗi, wannan su sabi naira dubu dubu, in mutum ya zo sai a ƙirga mai a ce to kawo 1,000
da 200, eh, saboda sababbi ne.
Za a baka
Ba za a yi haka nan ba, bai yi ba. Shine magana ya ce kamar yadda inda matsalar take a kuɗi da gida iri ɗaya. Kamar yanzu misali mutum sai ya zo, sai in buki ya taso ko wani abu, sai ka ce kana son a baka mint sababbi 10,000, sai wani ya je banki ya anso shi, ko ya samu ko yana da aiki a bankin, ko shi ya riga ka zuwa yanzu sun ƙare, shi ya samo 100,000 sababbi, sai ce shi ko yana da sababbi naka, in kana son 10,000 canji to ka bashi 10,200 ko da 500, shi ya baka sababbi ya anshi naka tsofaffi. Bai halatta, da za a yi haka ba. Ya fito? Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Nan ya ce cewa gashi nan rawahu Malik, ay rawahu al-Bukhari hadisi na 2201, wa Muslim shi ko hadisi na 1593, wa Malik, imamuna Malik fil Muwatta juz'i na biyu shi ma shafi na 126, taba'atu Saudiyya Darul Asima sun rubuto wannan maganan duka. Ai ishtari bid darahim tamran tayyiban jayyidan, ka dan yi amfani da kuɗinka ka so dabinanka mai kyau. Wa fi riwayatin li Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala jaa sahibu nakhla bi sa'in min tamrin tayyibin ko tayyibin.
Ay fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam: anna laka hadha? Qala: intalaqtu bi sa'aini fashtaraitu bihi hadha sa'. Yace wani wanda yake shi mai dabino ya zo da sa'i na tamri, wanda yake tamri wannan janiban din da aka yi magana, ya zo da shi mai kyau, dabino ne wanda yake mai ban sha'awa, sunan dabino. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam: anna laka hada? Ina ka samo wannan? Qala: in talaqtu bi sa'aini. Yace na tafi da sa'i guda biyu ne nawa, na je da su, fashtaraitu bihi hadha sa', sai aka bani guda ɗaya. Ni na ɗauki nawa ne wanda suke wancan radi, wanda ba shi da kyau sosai, sai na je na ba da guda biyu, ni kuma aka bani wannan mai kyan da kake gani guda ɗaya. Fa inna sira hadha fi suqi kaza, ya ce domin kuɗin wannan yanzu a kasuwa kaza ake sai da shi, wa siru hadha kaza, wannan kuma kuɗin shi kaza. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wailaka arabaita, ya ce kaitonka kenan ka ci riba, ka je ka yi sana'a ribawi. Ka duba fa dabino lokal ɗaya ma bari ba. Idza aradta dhalika fa bi' tamraka bi sil'atin thumma ishtari ay bi sil'atika ayya tamrin shi'ta. Yace idan kana so kai haka, to ka sai da dabinonka da kuɗi ko da nawa ne, kai kuma ka je ka sayi kowane irin dabino ka ga dama, kai ma da kuɗinka, daidai kuɗinka. In ka samu sa'i guda ka samu, in baka samu sa'i guda ba a baka daidai kuɗinka, ka je ka ci halal malak, lafiya lau, babu rikici a ciki. Sanda kuma ka tashi shi ma ka ƙara ɗaukan naka ka kai kasuwa ka sau wanda kake so kuma daidai irin naka. Amma ai canji a baka mai kyau lokal ɗaya, kai ka ba da biyu, ko sa'i ɗaya kai ka ba da sa'i biyu. Hadha mu'amala ribawiyya. Wa hadha, na'am, na'am, Ajwa nesa ba kusa ba ma. To, na ban ji ba. Ai su suka fi yawa da suka fi shi yawa, suka fi shi daraja. Yau ajuwa ba mu muke sawo shi ba ma kawai saboda an ce mana da magani. In ba ka ba ajuwa yana da daɗi. Na kai kana jin daɗin ajuwa? Su can ca suka yi magani da sun yadda ba su yi musu magani ba, amma ca suka yi su fa ba su amfani da shi, sai dai su ba raƙumansu da awakinsu ajuwa. Ba na ga baka nan ran da nake ta wala sai ya taimaka dariya ba da ya ce wala wala zo, ya ce ku ne kuke mun je masjid Quba mun yo kayan ajuwa kawai. Ya ce wala zo ke da kai kawai ku zo ku ka ajuwa. Ce to wala an ce magani ne mutum guda. Ya ce ne wallahi ba zai ce, ce ne wallahi ba zai yi ka ajuwa. Sai ga kawai sai aka sanyo wani malami a wurin ana mai batawa a Madina, aka ce wannan dabino ajuwa gashi gashi gashi. Ya ce to in dai ma magana ta inganta akan wancan magana ta magani ne, mu dai mu ci dan saboda maganin sa, amma ba dan daɗin shi ba. Kuma sannan mu nan ba ma cin shi, sai dai mu ba abun nan raƙuman mu da abun nan. Yawanci dan wannan mu muke shuka shi da yawa ma yanzu ga abun nan ba. Amma in dai dabino ne wanda za su zo abun nan, wata rana Allah ya kai ka Madina, ka je kasuwar dabino a raka ka. Eh, to ka ma sani ko? To da ka je ya kaga wasu? Eh. Eh. Kun ji na gaya maku mutumin nan ba na yau ba ne, kuna mamaki ko? Kaji shekara 30 da suka wuce ne yana kewaye Madina. To, mu je. Eh. Na? Eh. Shi ajuwa din. Saboda wannan dalilin ne da aka ce annabi ya faɗi a kan shi. Amma in daɗi ne ko daraja ko tsada, akwai dabinan da suka fi shi tsada sosai. Eh? Nesa sosai wanda suka fi sun kai, akwai wanda ya linka kuɗin lokal ɗin da zaka saya sosai, akwai su.
Hawa hawa ce.
To ka gani ma ajuwan ma daban-daban ne, akwai bula-bula wasu masu kyau, amma dai ajuwa ni dai gaskiya ina cin shi ne dan ne magani da annabi ya ce, amma fa ba dan daɗi ba. In za ka ci dabino dan daɗi, wannan na daban ne, suna nan sosai. Ina ai ko bako ma kai shi bai ma kawo maka ajuwa ɗin dama, dan ka je bakunta wani ya ɗauko shi baka, baya ba sa baka ma wannan wajen ba na tarbar bako waɗancan suke ba. Na san ajuwa magani ne kawai. Na?
Eh.
Idan ya je shi lokacin umra, lokacin azumi, wajen buɗe baki duk inda ake shimfiɗa ba a kawo ajuwa.
Ya sani wannan wajen a gaya mai kaji cewa ai Malam Aliyu, ai kai ka sani sanda kake zuwa a lokacin umra, ka taba ganin an zo buɗe baki wani ya kawo ba ajuwa? To wani suke kawo lokacin ga kula da ce maka ajuwa ka ci shi a magani kawai tun da Annabi ya faɗi, amma ba kawai ajuwa kan ba shi da daɗi. Na shi ajuwa ɗin ajuwa, ni dai ajuwa na ci shi kala kala, ni dai ila ci dai ce sadaka Rasulullah, tunda dai magani ne mu ci, Annabi bai faɗi abu a ce abun nan ne, amma dai kam ba dan daɗi ba. Ajuwa gaskiya bai da daɗi. Abinda za ga wani wurin kaman ɓawo ba baka gabare shi kawai za ka ji shi kaman ɓawon fata kawai, ka ta cusa a cikin baki ka ci bakwai kawai shi ke don tunda an ce magani ne, amma dai ba dan daɗi ba. Ni fa na sha zuwa da shi gida, in aka ɗau guda ɗaya aka ce inna lillahi wallahi wallahi, sai wallahi ce ku ɗaure ku ci shi, su ce wallahi mu dai ka ya ishe mu wannan, sai magani ne ina. To yanzu kai wala Aliyu ka je yanzu ka duba fa hais, to a ba ma samun sha ko ina sai a Madina. Na taɓa yin wannan gangancin, na ce maku na zo wata rana wani ya ce min ga hais, na ce a masallacin Madina, na ce na ci. Sai bayan da aka suka gama cinyewa, sai na ga wani yana tambayin shi kuma yana gaya mu da shi wancan ya yadda ya ci, sai ce hadha ta'am, hadha ta'amun kana yuhibbu, wannan kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yuhibbuhu, hadha la yujadu fi ayi makanin fi dunya illa huna fil Madina. Da ce ta a yau layi banna ban ci ba. Kaga wancan karan da muka koma da su Malam Abubakar, yadda na nemo shi, na je muka zo Madina ba mu abun nan ba, muka ce wani ya ce mu bari mun je Makka, a ba Makka yadda muka yi ta mun yi yawo ni da Malam Abubakar har mun gaji, har Ummul Qura, duk inda zaka za mu zagaya mun zagaya. Allah ya taimake mu, akwai wani honorable a nan kawai, ashe shi abokin tafiya shi ya sawo shi daga can. Sai da muka je ɗakin su kawai na ce mai, kai honorable, ni abin da nike nema wallahi. Ya ce kai ai ba a samu a nan. Sai abokin zama ya ce ni na zo da shi, na so shi mala, ai ni ma da na ji na so. Na ce to ɗauko. Ya ɗauko muka ci, muka na ce to ɗeban mu. Gaskiya wannan sai mun ɗauka wuta ce. To ka gani, to amma kaga babu ma a Makka fa, ka duba fa Makka ne da Madina, amma Allah bai bada iko a ɗauko shi daga Madina ma a kawo shi Makka, babu, sai ka nema. To saboda haka akwai dabinai kala kala can masu ban mamaki, sai ka je kuma gashi ma Allah ya sa kai ka san kasuwar tasu ma. A garin da ka je kawai sai mu jira mu ji mu ga buhu buhu kawai ka kwaso, kuma mu ma mun je da kanmu kaga shikenan. Amma akwai dabino, wani dabino in ka gan shi baka taba ganin shi ba ma, kalan shi ma baka taba gani ba kwata kwata, sai ka je kasuwan zaka gani dan sunayen su kan shi malam. In ka ga dabinon jeri a jerin su malam, sai ka rikice, ka ga wani dabinon tun da kake ma baka taba ganin shi ba.
Kilo ɗaya 500.
Har haka kaya gashi nan kaman ka ce kyauta, kilo ɗaya naira riyal 500, ka ɗauko him ka zo ka ci ka ci ka ci ka ci ka ci ka ƙoshi malam, ka shiru ɗaki yi zauyi. Ta abin da za ka zo ka yi wannan kilon ɗaya, kowa ɗan ɗakin masa ya ci ya bashi ita ba ga yanan kaya guda ta ci. Ni wani taɓa gaya wa kullum da je da yau gaggaci da je daga kankana malam a wani wuri wajen Rusaifa a masallaci, kankana kaman ƙwarya tan da maimayan kankana. Kawai na ce mai kankanan nan kam, ya ce kaza, na ce kul, ya ce kul, na ce kul, ya ce tab. Malam na koso kankanan nan na rasa yadda zan da to kankana dai ba ta shiga leda ko Ghana must go ba ta shiga wannan kankana, he na ɗoro ta bisa kai tiki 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 ana ta kallo ce kai wannan, na ce bari in kai ta ɗaki kowa ya sha. Kaga kafin in kawo kankanan nan gida ta aran na sha wuya, na sa a kafaɗa, na ɗora a bisa kai, na ɗora tandamemiya malam guda ɗaya eh sai zaki da na zo haba da na zo na yanka ta malam, na ce a sa kowa da ya zo ya ce ina, na ce kai dai sha ga talan kaya guda jajawur malam, ka sha ka ji kaman suga aka sa mata. Eh ga nan malam, eh ka je ka ce wai zaɓo baka kalan ne, ya mare ta tana, ya mare ta tana, ya mare ta tana, ya bai pos pos pos, ya mare ta tana pos pos pos, kana zuwa ka fasa ta ka ji an ce tab sai bola. Yawan mai Ya mammare ta kawai an gama banza. Sauke kai wala buji kawai mu roƙi Allah, Allah ya babu aljanna kawai. Zada annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadhihi almas'ala idahan. Annabi ya ƙara bayani akan wannan mas'ala, fa qala kama fi hadith Ubadah bin Samit, kamar ya ƙara kamar yadda ya magana ya ce adh-dhahabu bil-dhahabi, ya ce zinariya da zinariya, wal fidda bil fidda, azurfa da azurfa, wal birru bil birr, wannan alkama da alkama, wannan burru ke da wal burru bil burri, wal sha'ir bil sha'iri, duka nau'i ne na alkama da wannan, wat tamru bil tamri, dabino da dabino, wal milhu bil milhi, gishiri da gishiri, daidai suke, matsalan bi matsalin, in za a yi canji da su sai dai a yi daidai da daidai. Sannan yadan bi yadin, hannu da hannu, na baka ka bani, sawa'un bi sawa'in, daidai da daidai, ba bambanci ba fifiko. Faman zada, wanda duk ya ƙara a irin wannan, awista zada, ko ya nemi a ƙara masa, faqad arba al-akhiz wal mu'ti, to wanda ya karɓa da wanda ya ba da duk sun yi riba, sawa'un, duk daidai suke wajen laifi. Allah ka tsare mu. Wa fi riwayatin li muslimin, fa idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf, idan wannan nau'i suka bambanta, zaka sai da zinariya da azurfa misali, ko azurfa da zinariya, ko zaka sai da zinariya ka ba da zinariya a baka alkama, ko a baka waɗanda ban faɗi ba nan kamar shinkafa ko wani abu mai kama da shi, ko gishirin zaka saya aka yi tsada, kaza zaka ba da na zinariya, ko kaza zaka ba da nauyi na azurfa a baka wannan, aka ce wannan, aka ce to wannan dukansu fabi'u kaifa shi'tum idza kana yadan bi yadin, shi kuma ku saida yadda kuke so, shi ma in ya kasance hannu da hannu. Wannan shi yasa an yi da fiqhu muke yi, aka zo maganan canji, za a saida dala da naira, ku saida yadda kuke so, amma sharadi hannu da hannu. Kada a ce ni zan baka gobe kai zaka bani, ya zama sai dai rance, sai dai an sa rance gobe ni in ce zan biya ka, ko kai ka bani rance gobe in biya. Amma a yi da bambanci, a ce sai gobe ni na ba da naira, sai gobe an kwana sannan in abin nan mabayi ba. Wal naktafi bi hada. Wa alaikum assalam.
Malam, kamar yadda mutanen gida suke yi, yawanci manoma haka, za ka suke wani abu da suke tsammani ba su mutanen ƙauye ba sa buƙatar sa, mutanen birni sun fi buƙatar sa.
Eh. Eh.
Sukan shigo gidaje gidaje suna neman taimako. Wani sa'in za ka ga cewa kamar tausaya musu ne ma za ka yi.
Na?
Wani sa'in mutum zai kamar tausaya musu ne ma zai yi.
Eh.
Ya karɓi wani abu da suka kawo wanda birni ke amfani da shi, ƴan ƙauye ba sa amfani da shi. To ko wannan bai da kuma shigo ciki ba?
In dai ba iri ɗaya ba ne, kamar yanzu misali ya zo da zakara, ya zo da zakaran shi, ya ce amma shi yanzu ba kaji yana da su da yawa, amma in ya tashi saidawa a ƙauye ana mai sayan wulaƙanci saboda kowa na da zakara wurin. Sai ya zo da zakaru guda 10, ya ce amma abin da yake so zakaran nan guda 10 ka anshe su ka ba shi buhun shinkafa ɗan ƙaramin nan wanda yake rabin buhun nan, saboda ita yake so a can wurin. Kuka yi canji, me matsala ciki? Ƙiman nashi za a kalla da ƙiman naka kawai, shikenan. An yadda ka yadda, almuslimuna ala shurutihim, shikenan sai ku yi wannan. Kaga canji ne da wani wuri daga wani wuri, ko ka anshi zakaru kai kuma ka bashi me shinkafa, kana da shinkafa da yawa, aka yi ma kajin shi tsada, kajin shi sun kama kaza, yi kai kuma yanzu shinkafar ka ta kama kaza, kai kuka yi canji, ya ce ya yadda. Ko an ce da ɗan fifiko, a ai kai in an matsa kajin ka, kai ma ba kana son kaji ba, shi kuma yana son shinkafa, sai kuka daidaita, to ni na yadda wannan zakarun naka guda 10 na ɗauka, kai kuma in baka wannan buhun shinkafa, ya ce ya yadda, ya ɗauka yi ƙauye, kai kuma ka ɗauka ji kai mayanka, ka yanke kai ta shagalinka, me matsala? Kaga akwai fifiko ta kila wani ɓangaren, amma tunda ba jinsin su iri ɗaya ba ne, ka bashi ya baka, kun yi yanzu yanzu kun gama, shikenan. Amma ya zo da shinkafan nan tashi ta ƙauye, ya ce ta cika buntu da yawa, saboda haka yanzu kai za ka bashi ta nan gida ta gwamnati, kai kana da ita duk da an hana, amma kana da wata saura, ya ce za ka bashi yanzu tashi aka auna lokal 10, to kai ma kana so sai dai ka bashi lokal 10 taka ta gwamnati. In kuma ba za ka yi ba, ka ce saboda taka ta fi kyau, to shi sai ka ce mai to lokal 10 nan taka ga kudinta, shi kuma ya je sai da tashi ga wanda zai saya yanzu, ya sai tashi ta gida, sai ya kama nawa ne kuɗin shi, ya zo sai auni daidai yadda kuɗin shi suka kama a taka ta gwamnatin ne, ya ɗauka ya gida. Kaga da kuɗi ne ya canjin shi, kuma nawa ya saya ba ruwanmu, shikenan. Amma dai sharaɗi kai kana da ita a ƙasa, shi kuma ya zo da kuɗi yanzu, ba maganan ka anshi kuɗin shi ka ce gobe ya dawo ya ansa, ba zai yiwu ba. Ku yi canjin ku amma yadan biyadin, shikenan yayi. In aka yi haka ba matsala insha Allah. Na'am.
Na wa alaikum salam.
Malam, cinikayya tsakanin 'yan kasuwa da ma'aikata.
Eh.
Kuɗi hannu kaza da ƙarshen wata wani sa'in akwai ana tsanantawa.
Wasu malaman suka ce wannan shine asalin bai'ul ina ma. Wasu kuma suka ce a'a, idan abin da za a sayan ba matsa ma za a yi ba, ba abinci ba ne, abu ne na rayuwa ka kai ka ga dama ta yadda yanzu ba matsa kake ba, in ka ga dama ka saya, in baka ga dama ka saya ba, sai ya ce maka in za ka ba shi kuɗi hannu naira kaza, in ko sai nan gaba naira kaza ya ƙara ma, kuma ba abin da ya zama ma dole ba ne, ba abinci ba ne, kai ne kake da buƙatar ka saya don wani abin ka. Wasu suka ce ba komi, amma dai wasu sun ce matsala ne, shi ma akwai matsala ciki, amma dai wasu suna sun ce babu matsala, shikenan, wannan ba matsa ma za a yi ba, in dai ba za a takura ba, ba kai ka ga dama. Wasu sun ce ba matsala. Na'am, ya fito ko? Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nace to kamar ƙarin bayani yadda wancan ya yi bayani akan zakara da shinkafa. Nace to malam, in aka lissafa aka ga kuɗin wani yafi, shin in aka cika da kuɗi ba laifi?
Eh, wannan aka ce to kai za ka karo, aka karo, ai ba duk ciniki aka yi ba, sai aka yi ba, aka zo kamar an yi kakara kenan. Eh, to aka yi mai kima, aka ce to yanzu kiman yanzu kai kajinka guda 10 ba su kai ba, abin da ya fi a irin wannan a ba shi daidai kuɗin kajin shi ya tafi ya shi da wannan, kawai ɗauke ce to yanzu kajinka sun kama kaza. Amma in ya ce yana da kuɗi yanzu tun da aka kimasta kaza ne, wannan ya kama kaza ya kama, aka yi mana shi kuɗi, aka yi manaka kuɗi, sai ya kamata cewa ga kuɗin da za ka ga ba sai da aka gama sai da wancan ma ka sai da wannan, an sai wancan, sai ya ce to yanzu shi zaka cika mai sauran kuɗi kaza, shikenan kun yi kakara kenan. Ai tun da dai kuɗi ne suka tsallako da wani abin da ba jinsin su ba, ba matsala kenan. Wallahu alam. So, na kai ba wa neman tambaya.
Malam, shi wanda ya ƙara nan ya misali
Ban ji ba.
ya cika ma mudu sai ya ƙare.
Ta ƙara ma wannan? To ba naka ba ne wannan, sai dai ya san dama ya cuce ka ne. Amma dai kyan shi in ka zo kawai sayan abu, mutum ya sa ma daidai awan nan da ya kamata ya auna, amma ya ɗebo wani ya ƙara ma bisa, to gaskiya akwai matsala ciki. To in kuma ca ya baka yi to, amma me yasa ya baka to? To kuma ƙarshen ta daga nan sai an cuci wani kuma can baya. Domin shi dai zai sa ran shi dai buhun nan yakan yi lokal kaza ne ko yakan yi awo kaza ne. To in yayi ta baku, yayi ta ɗaura maku, yayi ta ɗaura, rar da ya zo auna ma wani, ƙarshen ta kuma sai an samu matsala. Ka dai an shi daidai naka nan yafi kwanciyar hankali. In ya zo kawai ka ce ma bai sha nan kawai, zuba ma daidai naka. In ko dama ka san ya san ya molake mudun ne, shi yasa ya cika ba sauran nan yana jin tsoro, to amma kuma ba zai cika ma wani ba. Kuma ma ka lura da awo, wani lokaci in ka auni yaro, in ka aiki yaro ya auno ma wani abu, wani lokaci sai ka ga bai cika ba sosai, in kai ka je da kanka sai ga ya fi cika. To me yasa? Ko ku lura da haka ba? To yaro yanzu yawanci masu sai da kaya ko bread fa ka aiki yaro in dai ƙarami ne sai su bashi busasshe, ɗauko wanda yake mai ƙarfin tsiya ba ku iya gatsar shi ma su bashi, amma kai in ka je da kanka za ka yadda ka so shi? To ka gani kana aikin yaron suka zo kawai sai ce bai ɗauki, ko kuma ya ɗauko wani kawai ce bai kai kakka ta gwalgwala ma abu, ɗauki wannan, ɗauki na gaban ka, ba kuɗi ya baka ba, kuma dama kai ma ka turo na gaban, ka tura na baya, ba ka yi. To ya san wanda ya turo gaba gaban, to sannan kuma na baya baya ya abun nan ɗinsu. Haka ake yi. In ka je saye yanzu nan suna ganin ka yanzu nan ustaz ka je sayen kaza, ina gaya ma ta jiya zai baka. Wallahi baka sa'a ba kawai yana zuwa dama ya ganka ustaz, to kai ka ma kai cin kaza, sai ya lallabo ta jiya ya baka. Kana zuwa ka gutsuri cinya sai duka ko ka shiru ka jira su ma wanda za su ce. Ce ta inna lillahi, a ina ka so kazan nan ne? Ka ce ku ci kawai, ai haƙuri. To kai baka saba cin kaza ba. Mai turare kana ina bare ne na sani ba an shayi man ka ce na sani. Wallahi kana zuwa sai kaza wala zai baka ta jiya. Kai to ka saba cin kaza, ta jiya zai baka. Ya ɗauko ta jiya ko ta shekaran jiya ma ya lafta ba kawai. Kana zuwa kana gutsura ka ji dam, tana kana ci kana cin a wannan, kana cin gyaɗa buzu. Buzu ga bai sai da sabulun salo wanda ake yankan la kawai ne kai kawo kawai a yanko na kaza haka yanka kawai ba lai gutsawa ke ji bala'in zafi, ashe sabulun salo ne. Da aka daga da aka ce muna cin kuɗin mu kuma maganin kuɗi ba ci. To kaga maganin kuɗi ba ci kawai za ka yi ta ci. An zalunce ka.
Da uwa ke uwa aka
Da uwa ko? To wannan dai koma menene dai ya dai ci ko? سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اختم لنا بخير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إلهنا ومولانا إله كل شيء، أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ونبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.